Sarkin Kano Suleimanu, wanda ya sarauta 1807 zuwa 1819, ya zama sarkin Kano a shekara ta 1807 bayan da aka ture sarkin Kano Alwali na daga sarakunan Haɓe daga sarautar Kano. Malam Suleiman mutum ne mai ilimi ga kuma ƙuruciya, mutum ne mai tsoron Allah, mai sanyin hali da tausaya wa jama'a ga kuma sanin ya kamata. A matsayinsa na Amiru Kano, Malam Suleiman ya tattara dukkan 'yan uwansa Fulani ya rungume su, ya tafi da su baki ɗaya. To wani sashe na tarihi ya nuna cewa bayan da aka cinye Kano aka tabbatar wa Malam Suleiman da sarauta, sai kowace ƙungiya ta Fulani ta yi ƙoƙari ta ƙwace mulkin ƙasar da take zaune a cikinta daga hannun Haɓe, wato mulkinta na farko. Misali dai, Fulanin Jahun suka riƙe mulkin Jahun da Bebeji, Yarimawa suka kame Sankara da Ɗanbatta da Kazaure, Dutsawa da Barnawa kuma suka cinye sashen Kano, Rumawa kuma suka riƙe mulkin Harbau, wato arewacin Bici. Duka manyan jarumai da suka taimaka aka yi nasarar wannan yaƙi su ma sai suka riƙe garuruwansu, wato wuraren da suke zaune. Sarki dai ya ƙyala kowa bai ce komai ba, sai suka ci gaba da mulkin inda kowanne ya kama a matsayin nasa. To sarkin Kano Suleiman ya yi mulki ne a kewaye da ‘'yan uwansa Fulani, musamman waɗanda suka yi jihadi tare da shi a birnin Kano. To mulki dai wani abu ne sabo a wurin Fulani wanda a da ba su taɓa yin sa ba, saboda haka suke ganin kowannen su ma mai mulki ne, kusan sun ɗauki duk abin da mutum ya yi daidai ne, ba su ɗauki sarki ya fi su komai ba. Saboda haka kowa ma a cikinsu yana ganin dole ya yi yadda ya ga dama, sarki ba zai iya hana shi ba. A wata ruwaya kuma an ce wata rana wani ɗan sarkin Kano Alwali ya tafi wurin Shehu ya kai kukansa, inda ya nemi a taimaka masa da matsuguni da abinci da shi da ‘'yan uwansa. Shehu ya turo wakilansa da takarda wurin sarkin Kano Suleiman, ya ce ya umarce shi da mayar musu da gidajensu da garuruwansu da gonakan da suka bari inda za su riƙa samun abinci. Suleiman kuwa ya yarda ya cika umarnin sarkin musulmi, har ma ya naɗa masa sarautar mai unguwar Kutumbawa, ya kuma ba shi gurin zama a majalisar sarki. Malam Suleiman shi ya naɗa Malam Manniko Bajobe madakin Kano na farko. To dai ana jin shi ne mai unguwar Kutumbawa wanda Suleiman ya mayar wa gonaki da gidaje bayan an ci su da yaƙi, shi wannan wanda ya kai koke wurin sarkin musulmi. To har zuwa yau kuwa mai unguwar Kutumba yana da wurin zama a fadar sarkin Kano. To haka kuma Malam Suleiman ya jima da zama sarkin Kano amma bai shiga gidan sarauta ba. An ce wata rana wani mutum daga jama'ar Haɓe ya ce wa Suleiman, idan dai har ka shiga gidan sarki, babu shakka ba za ka ji galabar Kanawa na cikin gari da na ƙauye ba. Ya ka sai Suleiman ya kirawo taro na sauran shugabannin Fulani ya tattauna da su. To daga bisani dai ya shiga gidan sarautar Kano tare da izinin Amirul Muminin na Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma wannan lokaci ne Shehu Usman ya ba Malam Suleiman takobi da wuƙa da tuta da kundi da kayan fada irin na mulki. Ya ce duk wanda ya ƙi zuwa wurinka idan ka kirawo shi to ka yanka shi. Tun daga wannan lokaci ne kuma Shehu Usman ya naɗa Malam Suleiman ya kuma tabbatar da shi sarki. Daga nan Malam Suleiman ya shiga gidan rumfa ya kuma miƙe ƙafarsa, kuwa kuma ya yarda da shi sarki ne. Garuruwan da suka kangare kuwa Malam Suleiman ya ci su da yaƙi har sai da suka yi mubaya kamar garin Fagam. A mulkin Malam Suleiman ya zo da wani sabon tsari wanda ya yi daidai da shari'a ta bin Alƙur'ani da suna da ijma'in malamai da sauran hukunce-hukunce waɗanda suka shafi maslahar jama'a, musamman ma kasancewa sarki mai son zama lafiya. Malam Suleiman ya samu shekaru 13 yana bisa gadon mulkin Kano, ya rasa shekara ta 1919. Da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya kai rahama cikin kabarinsa. To mu koma ga liman Malam Ibrahim Dabo, inda aka zaɓe shi kuma aka naɗa shi ya zama sarkin Kano na biyu a ɓangaren Fulani a shekara ta 1919 bayan rasuwar sarkin Kano Malam Sulaimanu. Malam Ibrahim Dabo Bafulatani ne fari kuma dogo mai jini a jika.
Mai ƙwazo wanda aka nuna cewa babu kasala a jikinsa ko kaɗan. Sannan kuma gashi malami mai taƙawa wanda yake ƙoƙarin kiyaye haƙƙi da alfarmar jama'a. Malam Ibrahim Dabo shi ma ya yi hukunci ne ta bin tsarin shari'a, ta bin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da malamai suka haɗa a kansa. Ne majalisar sarki idan za su fada, kowa yakan zo ne da Alƙur'ani da risala da Izziya da Ishimawi da sauran littattafan koyar da addinin Musulunci. Dan babu wata shari'a da za a yi sai ya riƙa wa'azi da koyarwa. Idan kuwa za a yi shari'a, dukkan su sai su duba Alƙur'ani yayin da rana ta yi zafi. Idan babu sauran shari'a, sai kowa ya nufi gida, da haka fada take tashi. To idan an tashi daga fada dai, sai Malam Ibrahim Dabo da sauran mukarrabansa kowa ya je kama wata sana'ar hannu kamar ɗinki ko saƙa da sauransu. To wannan hanya ne dai suke samun abin da suke ciyar da iyalansu. To kusan dai a iya cewa harshen da ake amfani da shi a fada shine Larabci da Fulatanci sannan da Hausa. Haka kuma Malam Ibrahim Dabo ya yi jihadi da wasu garuruwa waɗanda suke ƙoƙarin bijirewa da yin tawaye. An tabbatar da cewa Malam Ibrahim Dabo mutum ne mai yawan ibada, mai dagewa ga roƙon Allah. Abin da ya sa gaba sai ya samu nasara a kansa. Saboda yawan shiga halwa ne ma ya gina wani ɗaki da ake kira Suran Malam, wanda yake ibada a cikinsa. Har yanzu kuma akwai burbushin wannan ɗaki. To sau da yawa dai idan Malam Dabo ya shiga halwa a ɗakin nan, yakan samu kwana 40 a ciki bai fita ba. Yana roƙon Allah, da haka ne ya samu gagarumin rinjaye a mulkinsa, daga garuruwa suka bi bayansa. A mulkin Malam Ibrahim Dabo ya naɗa wasu gidajen Fulani akan wasu sarautu kamar haka. Akwai sarautar mai unguwar Mundabawa da ya ba da ita ga zuriyar Malam Sulaimanu. Sarautar sarkin dawaki mai tuta ya ba gidan Malam Jamo, sai kuma sarautar Madayaki ya ba da ita a gidan Malam Jibir. Sarautar sarkin bai ya ba gidan Malam Inusa, wato Daban Dambazau, ya kuma ba Malam Sa'idu kanin Malam Bakatsine sarautar makama. Sarautar ɗan iya kuma ya ba da ita ga gidan Malam Ɗan Zabuwa. Bayan waɗannan kuma sai Malam Ibrahim Dabo ya naɗa masu bashi shawara, wato 'yan majalisa masu ba sarki shawara. Waɗannan 'yan majalisa dai sun haɗa da Galadima da Wambai da sarkin dawakin tsakar gida da Ciroma da kuma Turaki. Daga nan kuma sai sarkin Kano Ibrahim Dabo ya naɗa sarautun manyan bayan sarki masu kula da doka da oda. Waɗannan bayan sarki masu kula da doka da oda sun haɗa da Shamaki, shugaban bayi ga baki ɗaya, Tarimi mai kula da hakimai da sauran hidimomin sarki. Sallama shine mai yi wa duk mai son ganin sarki iso zuwa ga sarkin Kano. Kashe ka kuma mai kula da wasu lalurorin sarki, sai kuma Turakin Soro mai kula da fitar sarki zuwa fada ko shigarsa zuwa cikin gida. Kilishi shine mai kula da shimfiɗar sarki da gyara ta da gabatar da masu ƙara mata da masu koke mata zuwa ga sarki. Sarkin Kano Ibrahim Dabo dai ya yi sarautu da yawa waɗanda ya rarraba su a tsakanin gidajen Fulani mazauna ƙasar Kano. Daga cikin sarautun da kuma gidajen Fulanin da ya bawa sun haɗar da Galadima daga Sulluɓawa, sai Madakin Kano daga Yolawa, sai Wambai daga Sulluɓa, sai kuma Makawa daga Joɓawa tun daga zamanin sarkin Kano Suleiman suka fara. Sai sarkin dawaki mai tuta daga Sulluɓa, sai sarkin bai Dambazawa, sai kuma Turaki daga Sulluɓa, sai ɗan iya daga Danejawa, sai sarkin dawakin tsakar gida daga Sulluɓawa. Akwai Ciroma daga Sulluɓa da kuma Tafida daga Sulluɓa, sai sarkin shanu daga Sulluɓawa da Yolawa, sai kuma Ɗan Buram daga Sulluɓawa. Ɗan Isa, ɗan Lawan Barde, ɗan Makwayo, ɗan Maje, Barde Ƙerarriya duk sun fito ne daga ƙungiyar Sulluɓawa, sai kuma ɗan Amar daga Modibawa, sai kuma mai unguwar Munduba shi ma daga Modibawa. To mu koma kan wancan batu na sarautun bayi, inda aka naɗa sarkin hatsi da ya zama shine yake kula da dukkan kayan abinci na gidan sarki, sai sarkin dogarai mai kula da tsaron lafiyar sarki da dukkan iyalinsa. Jakadan Garko shine jakadan sarki a garin Garko, Galadiman Fanisau shine jakadan sarki idan ya je Fanisau. Sarkin Kano Ibrahim Dabo shine ya ƙago sarautar sarkin Fulanin Ja'idinawa, ya kuma fito da sarautar Dokaje mai kula da harkokin jama'a da dokokin da sarki ya shimfiɗa a ƙasar Kano.
Sarkin Kano Ibrahim Dabo shi ne daga sarakunan Fulani wanda ya fara barin hakimai su zauna a kan daɓe, shi kuma ya haye kan karagan mulki. Sannan kuma ya daina hannu da hakimai ɗin, sai dai su rusuna ƙasa su yi gaisuwa ga sarki. Sarki Malam Ibrahim Dabo ne ya fara naɗi mai kunnuwan zomo, wato kunne biyu a tsaye akan tsakiyar naɗi da amawali da alifi a ƙirji ko a gadon baya. Tun daga wannan lokaci da Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya ƙago wannan nau'i na naɗa rawani, sarakunan Kano da 'ya'yansu suke yin sa, kuma babu mai yin wannan rawani a Kano daga sarki sai 'ya'yansa. Sarkin Kano Ibrahim Dabo ne kuma ya fara yi wa bayinsa wata alama ta tsaga uku uku domin ya bambance su da 'ya'yansa. Tsaga ce guda uku dama da hagu da ake yi a kuncin 'ya'yan bayinsa waɗanda suke a hautsine da nasa 'ya'yan a cikin gidan sarauta. Ya yi haka ne kuwa don ya bambanta tsakanin 'ya'yan sarki da waɗanda ba nasa ba. Sarki Ibrahim Dabo dai shine wanda ya inganta girman sarautar Kano da aka gada daga Haɓe, kuma yana da manya da ƙananan sarautu waɗanda suka taimaka wajen kiyaye alfarma da mutuncin sarauta da tsayar da doka a bayan ƙasa. Hakika Sarkin Kano Dabo yana da jarumai da yawa kamar su Barde Bukul da Sarkin Dawaki Manu wato Usmanu ɗan Malam Jamo da Sarkin Jarmai Dila da Sula Garkuwar Ƙarfe da sauransu da yawa. Da fatan Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa. To daga Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo sai kuma Malam Usman. A wata ruwaya ana cewa wato Shekara mahaifiyar Usman ta faɗi cewa kafin ta haife shi sai da ta yi mafarkin ta haifi wani zaki. Ta irin wannan mafarkin kuwa har sau uku, har ma sai da ta riƙa jin tsoro sai ta faɗa wa Malam Ibrahim Dabo. To lokacin da ya je Sakkwata sai ya shaida Sarkin Musulmi Muhammadu Bello irin mafarkin da matarsa ta yi har ta tsorata. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello sai ya fassara masa mafarkin cewa ita wannan mace in ta dinga haihuwa sai ta haifi sarakunan Kano uku, da kuma ta samu ciki sai ta haifi ɗa namiji aka naɗa masa suna Usmanu, wato aka yi koyi da sunan Shehu Usman. Na biyu kuma sai ta sake haihuwar namiji, shi kuma aka naɗa masa sunan Sarkin Gwandu Abdullahi. To da ta sake haihuwa sai ta haifi wani ɗa namiji, shi ma sai aka naɗa masa sunan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Allah da ikonsa dai duka 'ya'yan sun yi sarautar Kano. To Malam Usman dai ana masa laƙabi da Maje Ringim, wato ana kiransa da Maje Ringim ne domin a garin Ringin ne ya rasu kuma aka rufe shi. Shi ne babba daga cikin 'ya'yan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Malam Usman mutum ne mai halayen kirki, mai mutunci, mai haƙuri kuma wanda ya san ya kamata. Bayan da Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya rasu ne Sarkin Musulmi ya ba da izinin aka naɗa babban ɗansa Malam Usman ya zama sabon Sarkin Kano. Wannan kuwa ya faru ne a shekarar 1946. Kamar yadda aka ƙara tabbatar da halayensa, Sarkin Kano Usman mai son malamai ne, mai kuma yawan kyauta, mai fara'a, shi yasa ake yi masa kirari da cewa salka mai sanyin ruwa. Mutum ne mai biyayya ga mahaifansa, mai girmama jama'a. Sarkin Kano Usman domin ya kyautata mahaifiyarsa ya faranta mata rai, shine wanda ya fara gina wa mahaifiyarsa wani babban ɗaki wanda babu irinsa a girma a lokacin. Yasa ake kiran uwar tasa Shekara da mai babban ɗaki. Wannan mahaifiya ta Sarkin Kano Usman Shekara malama ce mai son addini. A kowace shekara lokacin da mijinta Ibrahim Dabo za shi Sakkwato, sai takan daidaici lokacin sai ta yanka alƙalmar rubutu na kara guda 1000 ta ɗaure su ta bashi ta ce don Allah sarki ya kai wa Sarkin Musulmi a matsayin tata gaisuwa. Dan Shehu ya karɓi waɗannan alƙalma yakan tambayi sarki wa ya aiko ka da su. Ibrahim Dabo ya ce ai Shekara ce. Sai Sarkin Musulmi ya ce kai, wannan mai ƙaunar Allah da ma'aikinsa ce. Sai ya ce Allah yi mata albarka ya inganta zuriyar da yadda ba za ta taɓe ba. Sai gashi kuwa har yanzu zuriyarta ce take mulkin Kano. Shi ma Sarkin Kano Usman ya sa malamai a gaba, su ne masu bayi shawara bisa dokokin addinin Musulunci, haka kuma a lokacinsa ba a yi yaƙe-yaƙe ba. An samu zaman lafiya, babu fitina, kowa yana tsaye kan sana'arsa. Allah yi wa Sarkin Kano Usman rasuwa a shekarar 1955. Allah ya yi masa rahama, amin.
Daga sarkin Kano Usman ɗan Ibrahim Dabo sai Malam Abdullahi. Malam Abdullahi Maje Karofi shine ɗan sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo Basulliɓe. Shi ma malama Shekarau ta haife shi, kuma an sa masa sunan Malam Abdullahi ɗan Fodiyo, wato Abdullahi Gwandu. Malam Abdullahi mutum ne dogo mai kwarjini, mutum mai himma, mai ƙwazo, mai alkawari da riƙon amana, jarumin gaske da zabura akan makiya masu tayar da alkawari da masu taurin kai. An naɗa Malam Abdullahi Maje Karofi ne ya zama sarkin Kano na huɗu a daular Fulani bayan rasuwar wansa Sarki Usman ɗan Dabo a shekarar 1955. Malam Abdullahi sarki ne jarumi wanda ya daɗa inganta mulkin Kano, ya ƙara kyautata shi. Sannan yana daga cikin sarakuna waɗanda suka daɗe a kan gadon mulki. Sarki Abdullahi ya tsaye da mulki mai ƙarfi irin na mahaifinsa Malam Ibrahim Dabo. Shi yasa ma ake masa kirari da cewa Abdullahi Dagi maganin ƙasa mai tauri. Sarki Abdullahi sarki ne wanda yake shiga kayan sarauta ya yi sunkun da shi, inda zai naɗa ƙaton rawani da kunnuwa biyu da amawali da hunu kamar yadda Dabo yake yi, ya kuma shiga ƙoƙuwar alkyabba yana rataye da takobi da wuƙar yanka wadda Shehu ya basu. Hakika sarkin Kano Abdullahi ya miƙa ƙafarsa har ya naɗa sarautu, wato wasu mutane da ya ba wasu sarautu sun haɗa da Mabuɗi, Tura ɗan Almajir da Mai Kana ɗan Tura, sai kuma Halliru, waɗanda suka taimaka masa wajen gudanar da mulkinsa. Sarkin Kano Abdullahi idan ya hau karagar mulki zai fara shari'a, yakan ɗaga yatsarsa sama ya ce, "Wallahi tallahi zan taka shi ko da ɗana ne, dukan wanda na samu ya taka shari'a." A lokacin mulkinsa dai Sarki Abdullahi ya zartar da hukuncin kisasi da kuma haddi, wato wanda ya kashe wani da ganganci shi ma a kashe shi. Kuma an yi wa ɓarayi hukunci daidai da su, inda ya riƙa yanke hannun ɓarayi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. Yasa ake kiransa Abdu Sarkin Yanka. Shi ne ya fara kafa kwamitin zakka wanda yake karɓar zakka da rarraba ta ga waɗanda suka dace. Sarkin Kano Abdullahi kuma ya kafa baitulmali inda ake ajiye kuɗin hukuma don taimakawa gajiyayyu da musakai da gudanar da sauran bukatu na daular musulunci. Sarki Abdullahi Maje Karofi ya yi fama da tawaye na wasu sassan Fulani da kuma yaƙe-yaƙen da suka faru tsakanin Fulani da Umbutawa da wasu sarakunan Maraɗi kamar Sarki Ɗan Baskora da sauransu. Su dai waɗancan Umbutawa wani sashe ne na Warjawa. To dai daga cikin manyan mayaƙan sarki akwai Sarkin Dawaki Manu Jarmai, duma da garkuwar ƙarfe Suleiman da Sarkin Sankara da Lafidi da ma Dawaki Gawo. To har wa yau Sarki Abdullahi ya yi wasu ayyuka da suka haɗa da gina masallacin Turaki Manya, ya kuma gina Soran Giwa da gidan Nasara da gidan Takai wanda aka mayar da shi sansanin yaƙi. Shi ne ya gina gidan Birnin Bako domin yaƙi da Umbutawa. Ha kuma Sarki Abdullahi Maje Karofi ya tafi Sakkwata ya kai ziyara, inda ya bar ɗansa Yusufu a matsayin wakilinsa a Takai. Bayan tafiyarsa sai Haruna ɗan Maje Baƙumbuce ya kai wa Yusufu ɗan Maje Karofi harin yaƙi. Aka yi mummunan yaƙi, kana wasu suka fashe suka bar Yusufu. To ba don Allah ya sa Yusufu yana da gwanintar yaƙi ba, da bai tsira ba. Da sarki ya dawo gida ya ji labarin abin da ya faru tsakanin Yusufu da Haruna ɗan Maje, sai ya naɗa Yusufu Galadiman Kano. Daga nan ma ya sake tura shi zuwa Maguza wanda aladan neman Haruna ɗan Maje, a inda suka gamu a Jamba suka yi yaƙi, Yusufu ya yi nasara mai yawa ya dawo gida. Sarki Abdullahi Maje Karofi bai zauna wuri ɗaya ba, tsaye yake, yakan tashi daga wannan gari zuwa wancan, ya san ko'ina a cikin ƙasarsa, kuma jarumin sarki ne, uban marayu da gajiyayyu. Sannan an samu ci gaba a zamaninsa. Kano ta bunƙasa sosai, musamman ta hanyar cinikayya, kuma addinin Musulunci ya daɗa inganta. Ya samu ɗaukaka da bunƙasa inda Sarki Abdullahi bai zauna ba sai da ya ga ya kafa mulki mai adalci, ƙasa ta yi daidai. To mai saurare, a nan lokaci mana halinsa, don haka ya zama wajibi mu gintse wannan shiri namu na Daga Masarautar Kano.